Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 24. Ki kwantar da hankalinki, idan kika samu lafiya za mu nemi haihuwa. Wataƙila matsalar nan da daga ni ne da yanzu Mama Fulani da Momi sun sa ka ƙara aure saboda ka haihu. Domin kowannensu ya yi min gorin haihuwa. Amma da yake ka ɓoye musu gaskiya ka ce dukkan mu ba mu da matsala sai suka ɗaga min ƙafa. Suna ganin kamar wata rana zan iya haihuwa. Ni ma haka nake saka rai, ni da iyayena. Shi yasa na dage gurin neman magani. Ashe matsalan ma ba daga ni ba ne. Sakinta Aliyu ya tashi tsaye, ya saka hannayensa a aljihu ya tsaya a gaban wundan ɗakin yana kallon waje, zuciyarsa na masa mugun ƙuna. Rahama kuma ta bi shi da kallo tana hawaye. Har ga Allah tana son Aliyu kuma tana ƙaunarsa. Amma matuƙar ta tabbatar cewa matsalar daga shi ne to za ta haƙura da shi. Za ta auri wani saboda ta samu haihuwa. Domin ba za ta yarda ta bar duniya ba tare da ta bar baya ba. Kuma tana da tabbacin da wataƙila ita ce da matsalar da ba zai zauna da ita ita kaɗai ba. Da yanzu ya yi aure ko ma ya rabu da ita gaba ɗaya, kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa mata a wancan lokacin da ta labarta mata gaskiya cewa Aliyu ne yake da matsalar. Sai dai me? Wataƙila idan babu Aliyu a rayuwarta ba za ta iya rayuwa ba. Wataƙila ba za ta iya komai idan babu shi ba. Domin ta shaƙu da shi kuma tana ƙaunarsa irin ƙaunar da ba za ta iya misaltawa ba. Aliyu bai jiyo ba sai da ya ji an taɓa ƙofar ɗakin an turo an shigo. Momi ce da ƙannansa. Ya yi ƙoƙarin ɓoye damuwarsa amma ya kasa har sai da momin ta karanci hakan a fuskarsa. Rahama kuma ta yi saurin share hawayenta tana ƙoƙarin ƙirƙiro murmushi. Tsaye ƙannan nasa suka yi suna mata sannu, Momi kuma ta zauna a kujera tana duba yanayin Rahama. Aliyu ya yi farin cikin ganin Momi domin bai yi tsammanin za ta zo da wuri haka ba, saboda yawan complaint ɗin da take cewar Rahama ba ta zuwa inda take. Sai dai bai yi mamaki ba, don ya san halin Momi da dattako da kuma mai da komai ba komai ba. Yanzu kuka zo? Aliyu ya faɗa yana kai hannu ya riƙo hannun Intisar, sai ta dawo kusa da shi tana dariya. Tun ɗazu muka zo, ai na sa Siyama ta kira ka baka ɗaga ba. Na ga kiranta, amma ban ɗauka tare kuka zo ba. Na ɗauka roƙonta ne ya tashi. Dukansu suka yi dariya banda shi da ya yi maganar. San ba za ka kalle shi ka ce shi ne ya yi maganar ba. Dama haka yake, ko abin dariya ya faɗa ba kasafai yake yin dariyar ba. Bayan sun gama ganin ta Momi ta kalle su tana faɗin to ai sai ku wuce ko? Kan likitocin su zo su ce mun yi yawa. Kuma mun baro Fulani ita kaɗai gashi bata gama hucewa ba. Aliyu ya kalle ta kamar zai tambayi abin da aka yi mata har momin take faɗar haka, sai kuma wata zuciya ta hana shi. Riƙaye ce ta yi ƙwafa. Wallahi kwata-kwata Kamal ba shi da mutunci, ko kaɗan ba shi da tarbiyya. A take zuciyar Aliyu ta kwaɗaitu da son jin abin da ya faru, amma ya kasa tambayar ta. Har sai da Zi da ke son jin labarin ta tambayi Riƙayya. Wai me Kamal ɗin yayi ne? Riƙayya da Maryam ne suka labarta mata abin da ya faru, nan Aliyu ya ji komai. Wayarsa ya ciro kamar bai damu ba ya nufi ƙofar fita riƙe da hannun Intisar. Sai da ya fito daga ward ɗin sannan ya turo Intisar ta kira masa Zi. Ita da Intisar har rige-rigen zuwa suke domin sun san Aliyu baya son jira, kuma abu kaɗan ne yake sa ran shi ya ɓaci. Zainab, so nake ki kira min Kamal ki tambaye shi wani asibiti ya kai Ata. Ya Aliyu, ba ni da namba Kamal ai. Ya miƙa mata wayarsa ba tare da ya ce komai ba. Tana karɓa ta ga nambar Kamal a sama, ta sa a wayarta ta buga, bugu biyu ya ɗaga. Hello Kamal, ina wuni? Lafiya ƙalau, wa ke magana? Zainab ce. Wai Ammi ta ce a tambaye ka wani asibiti ka kai Ata. Ammi, ko dai Mama Fulani? A'a, Ammi dai. To ki ce mata Perry Hospital, Female Ward, room 104. Na gode. Tana faɗa hakan ta sauke wayar. Ta yi ƙarya ne da Ammi don ta lura Aliyu baya son a san shi yasa ta kira. Da a ce yana so da shi da kansa zai kira shi tunda abokin shi ne, ba wai ya saka ta ba. Ya ce Perry Hospital ne, Female Ward, room 104. Ta faɗa tana miƙa masa wayarsa. Karɓa ya saki hannun Intisar ya fice daga gurin. Ita da Intisar kuma suka dawo ɗakin da Rahama take. Ku wuce gida kawai, ni zan tsaya a nan sai an jima ɗan wajen Fulani ya maida ni gida. Sai da suka ƙara mata Allah ya sauwaƙe sannan suka fita. Bayan sun fice Momi ta kalli Rahama cike da damuwa ta ce ciwo fa ba mutuwa ba ne. Dan baki da lafiya ba shi yake nufin zaki mutu ba. Ko babu koda a jikinki idan Allah ya so sai ki ga ya raya ki. Ni ba neman lafiyar ba ne ya fi damuna a yanzu Momi. Haihuwa ce abin da nake so. Ina son na haihu kamun na mutu. Shi ma ɗin ai na Allah ne. Komai na Allah ne. Kuma idan ya ce yanzu abu ya kasance sai ki ga ya kasance. Wataƙila da matsalar nan daga ni ne da yanzu na samu sauƙi ko kuma wata mafitar. Amma matsalar daga Aliyu ne. Na san ba zan taɓa samun waraka ba har abada. Mummy ta kalle ta irin kallon na ban fahimce ki ba. Matsalar daga Aliyu ne? Kamar ya?
Rahama ta yi shiru bata ce komai ba domin ta fahimci bai faɗa wa Momi ba. A take hankalin Momi ya tashi fiye da da. Domin a da tana ɗaukar daga shi har Rahaman ba su da wata matsala kamar yadda yake faɗa mata cewa likitoci sun faɗa. Yanzu kuma Rahama ta ce matsalar daga shi ne. Amma me yasa bai taɓa faɗa mata ba? Dama Rahama ta san da wannan amma ta rufa masa asiri take zaune da shi? Ko kuwa daga baya ne abin ya bullo? Anya Mama Fulani ta sani ma kuwa? Har Momi ta buɗe baki za ta sake tambayar Rahama sai ga dakta ya shigo tare da wasu nurses kusan guda 5. Suka hau duba Rahama sannan suka bata magani, sai kuma suka ba su takardar sallamarta. Domin su a gurinsu ta ji sauƙi tunda har ta farfaɗo kuma ba ta jin ciwon komai. Sannan kuma an riga an san matsalarta ta ƙoda ce, sun kuma ɗora ta akan magani. Dama haka suke yi. Sai dai idan mutum yana son ya ci gaba da karɓar magani a asibitin ne, to sai ya buƙaci su bar shi ya ci gaba da biyan kuɗi yana karɓar magani har ya gama. Momi ta yi ƙoƙarin nuna farin cikinta duk da irin tashin hankalin da ya same ta na jin gaskiyar cewar matsala haihuwa daga Aliyu ne. Har ga Allah ta ji daɗin samun lafiyarta domin ko bata san inda Rahama ta fito ba za ta yi farin cikin samun lafiyarta a matsayinta na musulma, balle kuma matar ɗanta ce. Bayan kamar minti 30 da fitar likitan sai ga momin Rahama ta shigo da ƙannanta. Aiko su kawo murna kamar za su cinye Rahama. Sun ji daɗin ganin an sallame ta a take. Hakan ya nuna cewa jikin nata da sauƙi duk da kasancewar ƙodarta ta ƙone. Ai daɗin ki ma ya ce ya saka cigiya a gurin likitocin da ya sani, a nemo masa ƙoda duk inda take kuma ko nawa ne zai siya miki. Ki kwantar da hankalinki, lafiya za ta samu insha Allah. Momin Rahama ta faɗa tana dariya, sai dai ita Rahaman ba ta wani farin ciki sosai domin tana cikin damuwa a yanzu. Momi ce ta kira Aliyu ta faɗa masa an sallami Rahama kuma ya zo ya mai da ita gida. Da murna sai ya amsa mata, ita kuma ta kashe waya tana kallon Rahama cikin farin ciki. Sannan gaisuwa ta biyo tsakaninta da momin Rahama har ma suka ɗora da labari. Ata. Ban san adadin awannin da na ɗauka a suma ba, shin sumar ma nai ko kuwa dai wata duniyar na tafi na dawo, domin Nana nai ta gani da kuma wata rayuwa da muka yi da ita a can baya, da kuma ganinta da nai a cikin wani ɗaki kamar na ƙasa kuma ba na ƙasar ba. Shin haka suman dama yake? Ko kuwa dai fitar hankali ne kawai daga jikin mutum? Ni dai ba zan iya tantancewa ba. Da wani irin ƙarfi mara misaltuwa na ji na dawo duniyar mutane da dabbobi har ma da sauran wasu halittu. Duniya da ke cike da ƙazanta da gurɓatacciyar rayuwa wadda ba kowa ke tsira a cikinta ba. Wasu abu nake gani su ba mutane ba kuma su ba aljanu ba. Gani na ne ƙasa ba na iya tantance ko menene, sai dai ina ganin kan wasu abubuwa suna ta yawo kuma suna sanye da fararen kaya. Daga bakina har hancina da idona numfashi ne yake fita da ƙarfi, wani kuma yana shiga da ƙarfi. Wani abu ne a ƙirjina kamar dutsen guga. Da zarar numfashin nawa yayi ƙasa sai su goga shi da ɗan uwansa, sannan su manna min shi a jikina. Sai na ji makamancin abin da na ji ɗazu. Haka suka yi ta min har sai da numfashin nawa ya daidaita, sannan na so maganin likitoci ne su uku. Ashe ba aljanu ba ne. Kayan likitocin da ke jikinsu farare na fara gani kamin idon nawa ya waye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne abin da ya fito daga bakina, sai na limshe ido ina fitar da numfashi a hankali. Ɗaya daga cikinsu ne na ji ya yi hamdala ga Ubangiji da alama shi ɗin musulmi ne. Sai na ji ɗayan ya kira sunana da Hausar da bata fita sosai. Aisha, na'am. Na amsa ina kallon shi, sai dai har yanzu muryarta a ƙasa-ƙasa nake jinta. Ɗauke ni suka yi daga wannan gadon suka ɗora ni a wani gadon suka tura zuwa wani ɗaki na musamman. A kan gadon ɗakin suka ɗora ni, sannan suka ɗaura min ruwa. Ɗayan kuma ya saka min bandeji a bayan kaina, sannan suka juya suka fita. Limshe ido na ina ƙoƙarin tuna abin da ya faru, sai na ji an turo ƙofar an shigo. Hakan ya sa na buɗe ido na, sai na ga Kamal cikin shiga ta manyan kaya. Ya doso inda nake cike da yanayin damuwa. Ata, na kalle shi ina ƙoƙarin amsawa sai ya kai hannunsa ya taɓa jikina. Kina jin wani abu yanzu? Ba na jin komai. Murmushi ya gyara min kaina da gashina. Sannu, na gyaɗa masa kai. Likitoci sun ce a barki ki bacci. Zan je gida na dawo, ke kuma ki samu ki bacci, kin ji? Nan ma kan na gyaɗa masa sannan na ce na gode. Ba komai, Allah ya baki lafiya. Amin. Na amsa cike da nauyin baki sannan ya juya ya fita. Ni kuma na limshe ido na bacci mai wahala ya gaba da ni. Wataƙila na kai awa 2 ina baccin kamun na farka. Idona na fara buɗewa ina ta kallon silin ɗin ɗakin. Warin asibitin na soma ji kamun na ji ƙamshin turaren Aliyu ya biyo baya. Ɗagowa ne kaɗan sai na gan shi a zaune a saman kujera yana ta kallo na da idanuwansa masu kamar na mage, ko ƙyaftawa baya yi. Ni ma idan na sakar masa ina ta kallon fuskarsa. Sai a yau nake ƙara tantance kyawunsa. Hanci ya sako masa sosai ga manyan ido masu ɗaukar hankali. Ba na ce ki daina kallo na ba? Yayi maganar kamar shi ɗin ba kallo na yake ba. Yana takura idan ana kallon shi, amma shi ya iya kallon wasu har su so matsarguwa.
Rumtsa idona ne na turo baki, sai na ji ya bige min bakin. Da sauri na buɗe idona na kalle shi. Yanayin yadda yake sai kamar ba shi ya bugar min bakin ba. Sai dai hakan bai hana na zaburo masa ba. Me na maka zaka da ke ni? Kallo na kawai bai ce da ni komai ba. Ya miƙe tsaye yana saka hannunsa a aljihu, sai kuma ya kai ɗaya hannun nasa zai taɓa kaina. Me zaka mata? Bayan marin da Mama Fulani ta mata, wani kuma zaka kuma mata? Kamal ne ya shigo hannunsa riƙe da leda yana faɗin haka tare da doso inda nake kwance. Maganarsa bata hana Aliyu ya kai hannu ya taɓa kaina ba, kamar ma bai san da shigowar Kamal ɗakin ba, domin ko inda yake bai kalla ba. Ni kawai yake kallo yana taɓa jikina, da alama yana so ya ji jikin na da zafi ne ko sanyi. Ashe dai ba Kamal ne kaɗai yake kula 'yar aiki ba. Idan ko haka ne, ya kamata ka sauke wannan girman kan naka, Aliyu. Ɗagowa ya kalli Kamal. Ba a faɗa min abin da zan yi, sai dai ni na faɗa wasu abin da za su yi. A ƙasa kake da ni, Kamal, ƙasan ma ƙasan takalmin ƙafata. Ya zama dole ka min biyayya kuma ka kalle ni da daraja. Ba zan sake musayar yawu da irin ka ba. Ai dama ba ku saba ganin darajar kowa ba sai mai arziki ko wanda arzikin ya nemo saninsa. Ban yi mamaki ba tunda kai ɗan wajen Fulani ne. Ƙwarai kuwa ɗanta ne mai kuma sanin darajarta. Kar bakinka ya sake ambata sunanta, idan ba haka ba sai ka yi nadama saninta a rayuwarka. Sannan kuma ina gargaɗinka, kar ka sake shiga rayuwar yarinyar nan. Yanzu kuma umarni nake baka, ka ɗauke ta ka mai da ita gida kamar yadda ka ɗauko ta kamun nan da awa ɗaya. Aliyu ya faɗi haka yana haɗa babban ɗan yatsansa da na ukun, sai suka bada wata ƙara kamar an yi tafi. Sannan ya nufi ƙofa ya fice ransa a ɓace. Da wani kallon wulaƙanci Kamal ya bi shi yana tsaki kamin ya jiyo kaina ya sakar min murmushi. Kar ki ji tsoro, babu abin da zai iya miki. Kamal ya faɗa yana murmushi ganin kamar hankalina ya tashi da jin kalaman Aliyu. Ya ce ka mai da ni gida. Kallo na yi sai kuma ya kai hannu ya buɗe ledar hannunsa. Kaza ce mai zafi da yogurt. Kazar ta sha mai har takardar da aka saka ta a ciki ta narke da mai. Ban san me zan siyo miki ba, shi yasa na siyo miki kaza yar marmari. Wataƙila kuma biki ci abu mai nauyi ba, domin na ga jikin naki kamar wata 'yar tsana. Ya faɗa fuskarsa da murmushi yana ɗaukar cinyar kazar ya miƙo min. Sai na kasa karɓa kuma na kasa sakewa. Duk kuwa da irin son naman da nake, sai na ji ya fita a raina. Gaba ɗaya hankalina yana can gurin Mama Fulani da Aliyu. Tsoro na ɗaya kar korar da Mama Fulani ta ce za ta min ta tabbata. Sai kuma Aliyu da ya fusata, wataƙila shi ma korar tawa zai yi. Idan kuwa har suka kore ni ya zama an yi ba a yi ba kenan, abin da na zo nema bai samu ba. Karɓi ki ci, na faɗa miki kar ki ji tsoro, babu abin da zai same ki. Hawaye ne suka sauko min, na kasa ce masa komai kuma na kasa karɓar nama. Kin fi son ki koma gidan ne? Na gyaɗa masa kai sai ya yi murmushi. Zan mai da ke, amma ba yanzu ba. Dan Aliyu bai isa ya bani umarni na bi ba. Wani faɗin ransa da hargaginsa duk a banza suke a wajena. Bai isa ya sa ne abin da zai ɗauka tsoronsa nake ji ba. Ban san abin da kika yi Mama Fulani ta mare ki ba. Sai dai ina ganin kamar bai dace ta yi miki hakan ba, dan kawai kina aiki a ƙarƙashinta. Ƙasa ne da kaina na sa hannuna na share hawayena, murya can ƙasa ƙasa na fara magana. Zan jure komai a ko'ina, matuƙar hakan na nufin silar farin ciki na. Samun lafiyar mahaifiyata shine farin ciki na a yanzu. Shine abin da nake buƙata kuma shine dalilin zuwa na aiki a nan. Ka ƙyale ni na wulaƙanta. Ta dake ni idan tana ra'ayi, ta yi min duk abin da ta ga dama. Zan jure har na samu cikar burina. Zan taimake ki Ata, zan taimaki mahaifiyarki ta samu lafiya. Kallonsa na idona na zubar da ruwan hawaye na ce ba na buƙatar taimakon kowa a yanzu. Ba na son kowa ya taimake ni. Na fi yarda da na komai da kaina. Da sunan taimako wani ya yaudare ni, yaudarar da ta jefa mahaifiyata a cikin wannan halin. Ba zan sake yarda da taimakon kowa ba, matuƙar ba talaka ne ɗan uwana ba. Kallo na yake da mamaki yana ƙara gyara zamansa. Waye yaudare ki Ata? Wani hali aka jefa ki da mahaifiyarki? Haɗiye kuka na nai, sannan na sauka daga kan gadon na tsaya ina kallonsa. Na ji sauƙi, za mu iya tafiya gida? Gida gurin Mama Fulani ko gidanmu? Ni dai ka ɗauke ni daga asibitin nan, ka kai ni wani gurin inda ba zan ji ƙamshin magani ba. Ido ya sakar min yana ta kallo na, fuskarsa na bayyana irin tarin tambayoyin da ke zuciyarsa. Sai kuma ya miƙe tsaye ya aje kazar akan wani ɗan ƙaramin durowa ya fice daga ɗakin. Ya bar ni ina ta zulumi da tunanin wataƙila ma idan na koma Mama Fulani korata za ta yi da gaske, ko kuma ta sake min wani dukan. Ni dai san ban ji daɗin da Kamal ya kawo ni asibitin nan ba, domin na san ba da amincewarta ya kawo ni ba. Kuma yadda na ga Aliyu ya fusata, ita ma za ta iya fusata ko dan shi. Tare da wata likita mace ya dawo, ita ta bani umarnin na zauna. Na zauna kamar yadda ta ce, sannan ta duba ni. Ta rubuta wata takarda guda biyu ta miƙa masa ta fice. To zo mu je. Ya faɗa yana kallo na. Sai na wuce ina ta jin kunya domin kaina babu ɗan kwali ko gyale balle hijabi. Shi kuma ya ɗauko ledar kaza ya biyo bayana.
Ni dai tafiya nake yi kawai ba tare da na san inda zan bi ba domin ban san kan asibitin ba. Ina dai ta bin inda nake saka ran hanya ce. Har na fito daga waɗin kunya nake ji, sai dai na lura kowa bai kula da ni ba. Nan za mu bi. Ya faɗa yana ɗaukar wata hanya daban ba tare da ya jira ni ba. Haka na bi bayansa har muka isa wani guri da ake aje motoci. Ya nufi gurin motarsa ya buɗe ya shiga, ni kuma na buɗe gidan gaba na zauna. Bai kalli inda nake ba har muka isa gida. A tsakanin asibitin da unguwar tafiya ce mai nisa. Ban san ko ina a garin Abuja ba balle na ce ga unguwar da muka fito ko wacce muka wuce. Amma duk tsayin tafiyan nan Kamal bai ce min komai ba, kuma bai kalli inda nake ba har ya faka motarsa a harabar gidansu. Ban taɓa shiga gidansu ba sai yau. Shi ma gida ne babba mai ɓangarori da dama. Shi ya fi ɓangare huɗu, duk da dai ban tsaya tantancewa ba. Sai dai shi gidan ƙasa ne ba kamar na su Mama Fulani da yake gidan sama ba. Shi ya fara fitowa ya rufe motar, sannan ni ma na fito daga motar na rufe. Na bi bayansa cikin rashin sakewa da bakunta a gurin da ban taɓa shiga ba. Yana gaba ina biye da shi har muka isa cikin gidan. Da kunya sosai na shiga cikin gidan. Sukan gidansu tsakar gida ne farko kamun ka kai ga ƙofar falo. Wasu 'yan mata biyu na gani a gaban murhu suna soya naman rago, sai kuma wata dattijuwa mai kamar 'yar aiki tana ta yanka nama. Ita da wata mata da na ji Kamal ɗin ya kira ta da mama. Mama, ga baƙuwa na kawo muku. Matar ta kalle ni ta yi murmushi sannan ta kalle shi. Maraba da baƙuwa. Ina ka samo mana wannan baƙuwar? A fara bata guri da abinci ta ci tukunna, idan ta ƙoshi za ta baku labari da kanta. Ina wunin ku? Na gaishe ta cikin ladabi sai ta amsa min tana kallo na, sai kuma ta kalli Kamal ta yi murmushi. Sai soja, ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa tana dariya, sannan ta doso inda nake ta riƙe hannuna. Muka nufi falon gidan. Ba laifi an gyara ko'ina kuma an turare falon da turaren awwaba. Ko'ina sai ƙamshi yake irin na 'yan Sudan. Da kanta ta zaunar da ni a saman kushin tana ta kallon gashin kaina da ya bazu a jikina. Sannu baƙuwa, ya sunanki? Aisha. Kai kai kai, sunan mamanmu ne. Ta faɗa tana nufa wata hanya mai kamar kwarido. Sai ga ta fito da goron ruwa da kofi a hannunta ta kawo gabana ta aje min. Ki fara shan ruwa kamin a kawo abincin. Na gode. Na faɗa ba tare da na kalli ruwan ba. Sai ta tashi ta fice daga falon ta banna a nan zaune ina ta kallon yadda aka ƙawata ko ina na falon. Wata budurwa ce ta shigo ɗauke da farantin nama da yaji a gefe ta aje min. Gashi ki saka a baki baƙuwar yaya. Ta faɗa kamar da zolaya. Ina Kamal ɗin yake? Ya fita yanzu, amma ya ce mu kula masa da ke. A yanzu ma murmushin take tana maganar. Ni kuma na miƙe tsaye ina ta kallon ƙofa na ce mata bari na leƙa gidan Mama Fulani kamin ya dawo. Oke, kin santa ne? Eh, na santa. Shi ne kawai abin da na faɗa mata na nufi ƙofar fita ina ta sauri na fito daga falon. A'a, har kin fito? Eh, zan je gidan Mama Fulani ne na dawo. Na bawa matar ɗazu amsa. Sai ta amsa min da to shikenan sai kin dawo. Kamun na isa gate ɗin gabana sai faɗuwa yake, ina ta ganin kamar zan iya haɗuwa da Kamal ya dawo ya hana ni fitar. Ina samun nasarar ficewa daga gate ɗin na tsallaka titin da sauri. Na buga gate ɗin gidan Mama Fulani. Mai gadin ya buɗe min, na shiga da sauri kamar wacce ta yi sata. Gadan-gadan na doshi cikin gidan, duk kuwa da irin faɗuwar da gabana yake na tsoro da fargaba arba da Mama Fulani. Sai na danne shi, na tura ƙofar falon na shiga da sallama. Tana tsaye tana magana da duka 'yan matan na ɗazu da suka zo baƙi da kuma 'ya'yanta, ta jiyo ta kalle ni. Me kika dawo yi? Durƙusawa ne daga inda nake tsaye bakin ƙofar na haɗe hannayena ina roƙonta. Dan Allah, dan girman Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban san ya kai ni asibiti ba, kuma ban ce mishi ya kai ni asibiti ba. Dan Allah kar ki kore ni. Da ya kai ki asibiti da kai ya kai ki duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a gurina. Amma tabbas yau ɗin nan ba za ki kwana a gidan nan ba. Ki tausaya min dan Allah. Saboda mamana nake wannan aikin, ba ta da lafiya. Kuɗin maganinta nake nema. Ni da kika gani nan ba ni da uwa ba ni da uba, duk sun mutu. Ni marainiya ce. Har gara ma ke kina da iyayen a raye. Wuce ki je ki haɗa kayanki yanzun nan, ni ba na son ki ƙara min minti 30 a gidan nan. Ta faɗa cikin ɗaga murya tana nuna min ƙofar fita. Siyama ta kalle ta da tausayawa ta ce mama ki yi haƙuri mana, idan ta sake sai ki kore ta. Sai Riƙayya ta yi carab ta ce wallahi ba na son ko minti 5 ta ƙara yi a gidan nan. Wannan yarinyar da kike gani tunda ta zo gidan nan ba mu ƙara samun kwanciyar hankali ba. Kullum sai wani mummunan abu ya faru. Za ki wuce ko ba za ki wuce ba? Mama Fulani ta daka min tsawar da ta sa ni miƙewa tsaye a razana na fice da sauri. Garejin na da na zauna ina ta kuka mai ƙarfi, wai ko wani zai juyo ya tambayi dalilin kukana don ya je ya bata haƙuri. Amma babu wanda ya zo, har na jiyo muryarta tana kiran Zaharadin direba. Ki fito yanzu fa, ko na shigo nan gurin na ci miki mutunci. Da sauri na tashi na ɗauki jakarta na nufi gadin, na ɗauko ragowar tufafina da na shanya tun da rana, na saka a ciki, sannan na dawo garejin na saka sauran kayan nawa. Na ɗauki busasshen farfesun kaza shi ma na sa a ciki da kuma siyayyar da Kamal ya min.
Sannan na saka hijab ɗina na fito ina hawaye, na tsaya a jikin garejin ina kallon kuɗin da take bawa direban. Ka tabbatar ta shiga mota sannan ka miƙa mata sauran kuɗin. Idan an isa Kaduna ta hau motar Sokoto, ai na san daga nan za ta san gidan ubanta. To Hajiya, ya faɗa yana karɓar kuɗin tare da zagayawa wajen direba ya buɗe ya shiga. Zo ki wuce, mun rabu dai da ƙaya. Kuɗin aiki na fa. Aikin da ko wata biki ba? Je ki turo ubanki ya zo ya ɗibar miki. Ubana baya duniya, Hajiya. Ya tafi inda zaki je, kowa ma zai je, amma Allah zai ɗibar min haƙina. Shi ne kawai abin da na iya faɗa na buɗe motar na shiga, ina jinta tana ta zagi na. Hawaye ne suke ta min zuba har muka isa tashar motar. Lokacin da muka isa direban ya fakin ya buɗe zai fita sai na je yana cewa ki yi haƙuri da rayuwa. Haka take zuwa juyi juyi. Allah ya sauwaƙe mana talaucin nan, ya sa mu daina aiki a ƙarƙashin kowa. Da na kalle shi sai na ga hawaye a idonsa. Amin. Na amsa sannan na sauka daga motar, shi ma ya fito. Sai da ya je gurin 'yan union ya miƙa ni, sannan ya ba su kuɗin motata na zuwa Kaduna. Ya kuma ba su kuɗin motar da za a ɗauke ni daga Kaduna zuwa Sokoto. Sannan ya ciro 2,000 ya miƙo min. Gashi ki riƙe a hannunki, Allah ya kai ki lafiya sai wata rana. Na gode. Na karɓa da hannu biyu ina ta hawaye kamar wacce aka yi wa idon dan hawaye kawai. To, Mama Fulani dai ta ci nasarar ya da ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Amma kuna ganin cewa Ata ta koma Sokoto kuwa? Ko kuwa za ta dawo? Idan har ta koma Sokoto, kuna ganin cewa Aliyu ba zai sake bin ta can ba? Musin ba zai bi ta can ba? Kamal ba zai bi ta can ba? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.